A wannan ita ce makarantar boko a wannan yanki ta Gaida Sangalawa da muke gani. Waɗannan ɗalibai nan shi kansa inda suke wannan wasa aji ne guda da kuma suke zaune suke a ƙasa a ƙofar wani gida. Kuma yanzu za mu iya ganin cewar wannan shine ajin da ake karatu, ga yara nan a ƙasa. Ya sunanka? Ya sunanka? Muhammad. Eh, Muhammad wa? Usman, Muhammad Usman. Ya makaranta? Kana karatun? To waye zai iya mun magana? Waye zai iya karatu? Za ka iya karatu? To me za ka ce? To, ehe. To muna godiya. A nan kuma shine za mu iya cewa a ɓangaren mata. A wace ce monita? Ba monita? To babu monita gaba ɗaya? To kai ne monita? To ya makaranta? To masha Allah. To za mu iya ganin cewa waɗannan ɗalibai, kamar yadda kuka gani, gwamnati ta ba da dama a ba da kamar abin zama, kamar yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar a jihar Kano. Amma wannan makaranta gaba ɗaya, a kasancewar ɗaliban duka a ƙasa suke, ba sa zama a kan banci, babu kuma abin banci. Amma dai za mu tattauna mu ji da kamar za mu iya cewa waɗanda suke su ne shugabannin wannan yanki domin mu ji me yake faruwa. Ga kuma wani guri da ya kamata a ce ma an samar da aji, amma ga shi duk shara ce a ciki. Da farko za mu so mu ji suna da kuma me za ka ce a wannan guri, sannan kuma da matsayinka a wannan unguwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Awwal Yusuf Abubakar. Ni sakatare ne na kwamitin unguwa na Gaida Sangalawa. Alhamdulillah, mun yi iya duk ƙoƙarin da za mu yi, Allah ya tabbatar mana da wannan makaranta. Kuma cikin nufin Allah, a wannan zango da aka koma wannan zangon karatu shine aka fara buɗe wannan makaranta. Ganin kasancewa ita unguwar Gaida Sangalawa ba ta da cikakkiyar makarantar primary school ta gwamnati. Sai dai yaranmu su tafi ko can su je Diga ko kuma su je Ciranci. To sai ne ganin wannan wahalhalu da kuma 'ya'yan talakawa sun yi yawa a unguwa, shine muka ta ƙoƙari Allah ya ba mu iko wannan makaranta da taimakon jama'a da taimakon al'umma. Wani ɗan majalisa wanda ya shugabancin shi ya wuce a wancan lokacin, shi Allah ya taimake shi ya gina mana wannan block ɗin guda biyu. Kuma mun fara yin makarantar firamare ta Islamiyya. Daga ƙarshe muka ga ai ya kamata mu mayar da ita makaranta ta gwamnati. Shine muka yi ta ƙoƙari a cikin wannan zangon karatun kafin a dawo, muka yi ta ƙoƙari har Allah ya sa shi shugaban ilimi na ƙaramar hukumar Kumbotso ya sahale mana cewa mu zo a buɗe, ya turo mana da headmaster da ƙwararre da kuma malamai guda uku cewa a zo a fara gudanar da wannan makaranta. In an gudanar da ita a hankali a hankali, ga fili dai nan muna ta ƙoƙari, muna ta neman al'umma da jama'a musulmi da wanda suke da hannu da shuni su taimaka wa wannan makaranta. Kasancewa yaran nan yanzu a ƙasa ma suke zaune, babu tabarma, babu abin zama. Kuma ga gida muna gani, muna so mu ɗan kama haya domin mu sa wasu yaran da suke zaune a ƙasa, ko da ɗan matsuguni ne. Kuma babu, yanzu haka babu banɗaki, illa iyaka da 12 da wani abu ta yi kafin lokacin da larura za ta sami yara, mun sallame su, an tashi an tafi da su, sun tafi gida. Wannan shine.
To na ga wasu yara a ƙofar, za mu iya cewa wajen masai kenan, sokawai da ake cewa a waje. Su ina ajinsu?
To su babu da aji, kasancewar a wannan zangon muka enrollment aka ɗaya aka wannan ma dan mun taƙaice mun ce bamu da aji, shi yasa har yanzu haka da ɗimbin yara ɗalibai da iyayensu suke so su kawo, kasancewa ba su da makarantar kuɗi, ba su a ta gwamnati. To amma jin cewa an buɗe wannan yanzu nan sai da muka rage annan muna da wajen ɗalibai 200 da wani abu, amma kasancewa ba mu da aji sai ɗan wannan ƙwaya biyu muke ta ƙoƙari mu samu mu yi temporary, ko temporary ne na kwano da wani abu, ko kuma mu kama wannan gida da muke tunanin za a samu an masu hali da hannu sun haɗin sun ba mu gudunmawa mu kama, sai mu saka aji, ya zama muna da aji huɗu a nan.
A cikin wannan gida da shi kanshi ofishin malamai babu, babu kuma babu ofishin malamai mata, babu na ma headmaster. Shine muke ta ƙoƙari in muka kama wannan gidan za mu iya mai da wani gurin ya zama ofishin malami kafin Allah ya sa ita wannan gwamnati mai albarka ta Allah Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shiga cikin wannan al'amari na unguwar Gaida Sangalawa. Ita Gaida Sangalawa mun daɗe muna ta buƙata, muna ta neman Allah Ubangiji ya sahale mana mu samu wannan irin wannan abun tagomashi na gwamnati, mu samu makaranta tamu ta kanmu ta primary school. Ta yanzu a cikin nufin Allah wannan zangon karatun muka je aka samu, muka samu wannan. Kuma wannan wani bayan Allah ne suka yi waƙafi ga mahaifiyarsu wannan filin da kake gani. A ciki ma muna ta tunanin ga wani fili can da aka ma mu talla da wani wannan kango, muna ƙoƙarin shi ma mu saka shi a cikin ita wannan makarantar, domin mun yi maganganu da masu wannan wurare. Wannan mun saya miliyan 1.500, wancan miliyan 4. Muna neman mu haɗa kuɗin mu sai a rushe, kuma in gwamnati ta zo za ta yi mana gini ya kasance an yi mana shi bai ɗaya. Saboda haka muna roƙon jama'a da Allah da Annabi, duk wanda yake da hali, yake da iko, ya zo ya samu Gaida Sangala Primary School ya taimaka mana. Muna da buƙatar taimako. Kuma yanayin kasancewar unguwanmu tana daga ɗaya daga cikin manya-manyan unguwanni, amma ba mu da wani guri na takamaimai wanda za a ce shine makaranta ta al'umma, ta jama'a, wanda ko da talaka ne ko da mai kuɗi ne zai kawo ɗanshi. Sai dai mu rarraba yaranmu makarantun kuɗi, wanda wasu kuma ganin halin da ake ciki na rayuwa yanzu ya sanya kwata-kwata ba sa iya, yaran suna zaune a gida. Shine muka yi ta ƙoƙari, muka tunani, aka ba mu wannan, muka zo aka sahale mana muka fara karatu a wannan zangon karatu.
To menene a saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya aka sahale mana muka zo muka fara yin wannan zangon karatu. Sannan kuma ina kira ga shi zaɓaɓɓen gwamna, gwamna mai adalci, gwamna mai tausayin talaka, mai son addini, mai son ci gaban ilimi, ya yi mana ƙoƙari a saka cikin jadawalin shekara mai zuwa a giggina mana ajujuwa domin wannan makaranta ta bunƙasa. Salamu alaikum.